Mata mu ne iyayen al'umma. In aka samu yanzu misali nan, ina jin daga cikin garin Zango wa'anda kuka fito ɗin nan kamar ma ba wanda ya fito ne, wa'anda suna gida a kwakwace. Wallahi alhamdulillah wala fahara. Mu ɗin nan idan da za mu yi amfani da abin da muka ji za mu gyaru. Ina tabbatar muku da cewa gyaruwan da muka yi kafin a ce wata shekara ta zo, wallahi za mu ga irin falala da buɗi da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana. Mu sani cewa mu iyaye gyaruwar mu yana da tasiri ƙwarai da gaske. Duk daga lokacin da kika gyaru, kika kasance mai haƙuri da juriya, ƴaƴanki za su yi koyi da wannan haƙuri na farko kenan. Na biyu kuma wasu ma daban za su yi koyi da wannan. Ya ƴan uwana masu albarka, wai ko kun san cewa mace in ta kasance ba ta da haƙuri, hatta nonon da ɗa ke tsotsa yana tsotsan bala'i? Inna lillahi. Musamman a ce lokacin da kike ba shi nono, kina faɗa, kina tashin hankali, yana kuku, kina jawo kanshi, kina ƙara duba ni kai ka sha ka tashi sai dan uwa kina faɗa faɗe. Wallahi a kiyaye wannan harka. Don Allah wa'anda suka ji su faɗa ma wa'anda ba su ji ba. Yana affecting ɗin yaro. Kina ba da nono kina tashin hankali, kina ba da nono kina faɗa, ko kuma yanayin lokacin kika ɗauki cikin shi, kullum tsakaninki da mijinki ba kwanciyar hankali, to ki sani yana affecting ɗin yaro. Yaro ya taso ki rasa kan gadon shi, ki rasa gaban shi, ki rasa bayan shi, wal iyazu billah. To dan Allah mu riƙa ƙoƙari, wannan haƙurin da Allah subhanahu wataala ya ce mana mu yi yana da matuƙar amfani. Malamai ma masu ɗibbin nubuwa, malamanmu na lafiya na musulunci, sun yi iyakacin bincikensu, sun nuna cewa in aka dinga lissafa muku fa'idojin da haƙuri ke kawowa a cikin jikin ɗan adam, yanzu sai in lissafa muku guda 30 a ƙaramin sani na a matsayina na ɗaliba. Yana da wasu fa'idoji shi haƙurin ma a cikin ɗan adam. Sannan kuma ga tsira da mutunci, ga kuma tsira a lahira. Saboda haka, ya uwana masu albarka, ina kira mu ga wannan magana haƙuri, mu ci gaba da haƙuri da junanmu, mu ci gaba da haƙuri da mazajenmu. Ta wannan ne za mu samu sakamako na yaranmu su tashi masu haƙuri. In yaranmu suka tashi masu haƙuri, ba mu da alfaharin da za mu yi nan gaba sai alfaharin cewa mun gina baya mai kyau wa'anda za a amfana da su. Alhamdulillah. Bayan haƙurin nan da aka riƙa ba amarya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, akan ce mata, to, yi na yi, bari na bari shine zaman aure. Da Allah mu dai 'yan nan ne, 'yan nan ne. An san dai akwai wannan kalmar ko? To bari ku ji wannan sirrin. Wannan sirrin abin da ta ƙunsa, ma iyayenmu na da da kakanninmu, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa suna kyakkyawan makoma. Kun ga wannan kalmar? Za a iya kawo muku hadisai da ke fassara wannan kalmar yayi guda 100. Za a iya kawo muku ayoyin Qur'ani da ke fassara wannan yi na yi bari na bari ya fi ayoyi 1000. Yi na yi bari na bari shine amru wa nahyi. Amru wa nahyi, ai san amru wa nahyi ko? Umarni da hani. To dan Allah menene musulunci? Ai shine miƙa wuya. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi, ka yi. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce a bari, a bari, a samu tsira. To haka nan ma a cikin gidan mazajenmu. Abinda mazajenmu suka ce mu yi, mu yi, matuƙar bai kauce ma shari'ar musulunci ba, wanda suka ce mu bari, mu bari, shikenan an zauna lafiya. Har a ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ƙarfafa yanda mace za ta yi ma mijinta biyayya. A ƙarshen ƙarshe ya ce idan da zan yi umarni wani ɗan adam ya yi ma wani ɗan adam sujada, farkon wanda zan umarce shi ya yi sujada shine zan umarci mace ta yi ma mijinta sujada. Da Allah mu yi ma maza kabbara. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kun ga duk wannan uban daraja da Allah ya ba mu da wannan martaba da Allah ya ba mu, to sai Allah subhanahu wataala kuma ya ce akwai qawwama, maza su ne shugabanni a gare mu. Ana son idan kika yi aure, haƙurin da za ki yi da mijinki ya fi haƙurin da kike yi da mahaifinki a gida. Tunda abubuwan da mahaifinki ke miki da kika baro gida, ba abin da bai miki ba. An haife ki, an miki tarbiyya, alhamdulillah, masha Allah. An ciyar da ke, an tufatar da ke, alhamdulillah, masha Allah. To amma da kika zo gidan mijinki, akwai wasu hanyoyi da wasu biyan buƙata wanda mijin nan ke miki wanda mahaifinki har abada ba za su iya yi Sai ya haɗa ki da wannan bawa a matsayin aure, ya aure ki, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ce ya ɗora kafala, ya ɗora ci da sha da tufatarwa, duk wani ɗaukar ɗawainiya naki a kan shi. Kun ga wannan ba dan wannan usulubi ne na bautan Allah subhanahu wata'ala ba, akwai ganin ƙyashi a ciki. Haka kawai yar gidan wani wanda ban taɓa sanin ta ba da sai yau Allah ya haɗa ni da ita, sai ya kasance duk wani motsin ta ni zan yi. To gaskiya musulunci ya yi. Kun ga iyayenmu maza ba ƙaramin su ma imani suke da shi ba a cikin irin waɗannan al'amura. Ba ƙaramin imani suke da shi ba, suna yi ne bisa ibada da kuma nauyin sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu na ɗaukar nauyin gida. To shi yasa aka ce mu musu biyayya. Yana daga cikin wauta da duhun jahilci ki riƙa yin mafarki kina cewa wai ke kina neman hanyoyi ne waɗanda za ki mallake mijinki. Dan Allah ya ƴar uwata mai albarka, ki mallake shi ki kai shi ina? Ki maida shi gidanku? Ina ce kuma in kin mallaka da kina sa shi a jaka ko? Ko ki je lungu a ɗakin ki ɓoye? Dan Allah ɗa namiji nan an mallake shi ina ne ake kai shi? Ni dai gaskiya ina da jayayya, ina da ja game da al'amarin mallaka mallaka ɗin nan. Amma akwai hanya, usulubi mai sauƙi wanda addinin mu ya yarda da shi. Shine ki bi hanyoyi masu kyau na ladabi da biyayya da gano halayyar mijinki. Ki nemi soyayyar mijinki a gare ki. Ya so ki, ya so ki, ya riƙa tausaya miki. A duk inda yake yana tunanin ki, yana tunawa da kyawawan ɗabi'unki. Wallahi ya fi ki dinga mafarkin mallakar shi ɗin nan. Duk in kin mallake shi ni ban san inda za ki kai shi ba. Mu nema ma kanmu soyayya wurin mazajen mu ta hanyar yi musu biyayya, ta hanyar ƙaurace wa ɓata musu rai, ta hanyar riƙe gida yadda ya kamata. To saboda haka irin wannan biyayya ne aka ce a yi. Sannan kuma da ake cewa a yi na yi bari na bari a yi biyayya ɗin nan. Ya ƴan uwana masu albarka, lokaci ya yi na mu manta da cewa muna ma mazajen mu biyayya ne wai don su mana kyauta. Wallahi akwai waɗanda matan da lokacin da ta fahimci cewa mijinta ya kusa samun kuɗi, to a lokacin za ta hau mishi biyayya. A ce Allah sa muna da rabo, a tun da na ji an ce zai samu kuɗi na kwantar da kai. Kai ma ka samu ka ɗan yagi rabonka. Yagen rabo ya wuce buhunan masaran kika dinga cinyewa tun daga zuwan ki gidan har zuwa yanzu. Ai yagen rabo bai wuce nan ba. To dan Allah ƴan uwana masu albarka, in za a yi biyayya nan a yi shi ne ta usulubi na bautan Allah, da cewa Allah subhanahu wataala ya ce mu yi bautan, kuma muna neman yardan Allah, muna neman kuma kasancewa mu zauna da mazajen namu lafiya. Kada mu riƙa yin biyayya sai ka ji an ce wallahi mu uku ne a gidan mijinmu, ni kaɗai nake mishi biyayya, ba abin da bana ma bawan Allah nan, amma wallahi ya fi son wance. Kar ki yi don a so ki, ki yi don Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗora son a zuciyar shi. Wai ina fata dai ana fahimtar karatun nan. Kar ki yi ma mijinki biyayya wai don ya so ki. Ki yi don Allah da neman yardan Allah. Lokacin da Allah zai ɗarsa soyayyanki a zuciyanki, a zuciyar shi, wallahi kila ma kina bacci. Kina bacci. To saboda haka kuma in muka juya kuma wurin iyayenmu na maza, iyayenmu maza, to idan har Allah ya azurta ɗa namiji da mace mai biyayya, to ana son shi kuma namiji ya kasance mai kau da kai. Menene kau da kai? Duk wasu ƙananan laifi ya riƙa kau da kai, ba sai ya ce me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza ba. Tunda Allah subhanahu wataala da ya halicci ɗa namiji, ya halitta shi ya bashi wasu qualities na shugabanci. Su ma ba an ce fa su yi ba ne, an riga an halitta shi a cikin jikinsu. Don Allah da ya halitta wannan qualities, wato wannan qualities na shugabanci a jikin ɗa namiji, sai ya ɗora mishi wannan ƙawama, ɗaukar nauyi ɗin. Ya ce ya yi, kuma ana ƙarfafa shi akan ya yi ɗin. In ɗanki ne zai yi aure, idan ƙaninki ne ke da mata, idan ɗan uwanki ne, da Allah su ma iyaye maza mu riƙa musu wa'azi da faɗakarwa game da kau da kai. Da yawa namiji idan ya kasance ba shi da kau da kai a cikin gidan shi, yana fuskantar raini. Mace tana da sauƙin kai amma ba ta son a kai ta bango. Daga lokacin da ka kai ƴa mace bango, to shi kenan ta gama ganin ƙurewar gudunka. Mu zama wakilai na maza a wannan bagire, su kasance masu kau da kai. Ba komai ne ka gani a gidanka za ka yi magana ba. Ki lura ya ke 'yar uwata mai albarka.
Kina da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 10. Komai suka yi sai kin yi magana, komai aka yi sai kin yi magana. Wallahi kafin ki kwanta sai kin sha paracetamol. Da Allah ko na yi ƙarya? Da ko ciwon kai ko zazzaɓi. Kiri-kiri za ki ga wani abin an yi fa laifi ne, sai ki ga ki kau da kai ki samu sauƙi a ƙirjinki, ya fi miki sauƙi. Ko ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki kau da kai, ko ki ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko in kin yi alwala kin yi sallah ki ce abin da ya zo da na gani ban ji daɗi ba, Allah ka shirya mana. Da Allah haka baya faruwa? To haka ne ma ake son ɗa namiji ya zama mai kau da kai a cikin gidan shi. To bari in yi rashin. To a cikin kuma abubuwan da ake so ya mace ta kasance a cikin gidan mijinta, ta kasance mai tattali. Ta kasance mai mene? Tattali. Wannan bawan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ki da shi. Ki sani ya ke uwata mai albarka, ba ƙaramin bawa aka haɗa ki da shi ba, ba bawan ki ba ne. Ya je ruwa ya daka, rana ya daka, ya tattalo ya kawo abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mishi, sai ki zo ki ballasar. Ko da kukan ji maza in ran da ba kuɗi gari ta kulle a ce to da Allah ki yi 'yan dabarbarun ku na mata. Da gaske ne akwai dabara. Dan Allah mu yadda Allah ya riga ya mana baiwan wannan dabara, akwai shi. Mu riƙa dabara muna tattalin abinci dan Allah. In kin ga Allah ya mishi wadata ya kawo da yawa ya aje, ɗan tsunguli wani ki ajiye. A yanzu haka yadda kuka gani ɗin nan, ni ɗin nan a Ramadan ina azumin nan, na yi asusun siga. Na nemi wani gora, in na nemi siga na dama kunu zuba sai na ɗibi wani sa a goran ɓoye. Sai aka sassauta shan sigan, aka sassauta. To nan gaba ran da ta kulle ba kuɗi shikenan ka za a sai siga wallahi ban da kuɗi, sai ki jawo goranki. Kin yi asusun siga. Wai ina hikimar mu ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ƴan uwana masu albarka? Sai a kawo abu ki ci a ci a cinye a yau. Komai kawai aka kawo in bai ƙare ba hankalin ki bai kwanta ba. Gaskiya akwai matsala. Kamar yadda muka sani cewa yadda aka haifa aka haɗa mu, aka haifa aka bar mu da su, muna moran su. Ke ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kin haifi ƴaƴan nan. Kila ma ciki ɗin akwai maza, shi ma zai je Allah ya haɗa shi da wata. Kamata dini tudanu, idan baki ma mijinki tattali ba, kila ke ma kina kallon lokacin kin zama tsohuwa, ba ki da yadda zaki ki je ke ma gidan mutanki, ki ga ana watsi da kayan abinci ana ɓanna, ba ki da ta cewa ke ma kin taka naki rawa. Da fata Ubangiji Allah ya tsare mu. Yanzu wa'azin zai zama mana kamar muna gudu kenan, tunda an ba mu lokaci. Sannan kuma idan mace ta kasance kuma mai tattali, to ana son ɗa namiji shi kuma ya kasance mai kyautatawa. Ya riƙa nuna mata ya san tana tattalin. Misali, ya ta ce abu kaza ya ƙare, sai ya ce bai da kuɗi, sai ta ya dawo ya ga an yi, sai ya zo ya ce aka yi wannan abu wallahi wanda aka kawo kwanaki ne sai na ɗan adana. To shi ma ya kyautata mata ko da da kalma mai daɗi ne. Ko bai ɗauki wani abu ya bata ba, ya kyautata mata da kalma mai daɗi. Sannan kuma a cikin wannan kwalin nan kyawawan ɗabi'u na ƴa mace akwai jajircewa. Akwai mene? Jajircewa. Da yawa aka auna a cikin mizani tsakanin ƙwaƙwalwar ƴa mace da ƙwaƙwalwar ɗa namiji, an ce shi ƙwaƙwalwar ɗa namiji idan ka gan shi ainihin yadda yake, kamar yadda ake fasa kwakwa a raba biyu, haka ƙwaƙwalwar ɗa namiji yake. Ɗaya a rabi na dama, ɗaya a rabi na hagu, shi kenan an ƙare. Shi yasa namiji idan ya sa kanshi zai yi abu, to taya shi kawai da addu'a. Wai ki ce wai za ki taka mishi birki, to ƙarshe sai a samu tasgaro. Taya shi da addu'a, in alkhairi ne Allah ya tabbatar, in ba alkhairi Allah ya mishi zaɓin abin da ya fi alkhairi. To ita kuma ƙwaƙwalwar ƴa mace, wannan kashe-kashen da na faɗa muku ɗazu, to an ce za a je a sami ƴa mace a cikin gidan mijinta tana aikata abu uku ko huɗu ko biyar ba tare da ta gaji ba. Mace ce za ki je ki same ta a kicin, ta kunna rediyo tana sauraro, tana ba ɗa nono, sannan tana jujjuya miya, tana buɗe wannan tukunyar shinkafa ko ya nuna ko bai nuna ba, sannan kuma tana kasa kunni in an yi sallama ta ansa. Da Allah nan abu biyar bai halarta a lokaci ɗaya ba, to namiji ba zai taɓa iya wannan abun ba. Dan Allah ba za mu ci gaba da gode ma Allah da wannan baiwa da Allah ya mana ba? A ƙwaƙwalwan ne yake, ba wai wani jajaji. To shi yasa aka ce a cikin ɗabi'un ƴa mace ya kasance akwai jajircewa. Duk abin da zaki yi a gidanki ya kasance kin jajirce. Ya kasance idan wajen shirya Yadda gidanki yake, in gyaran gida ne kawai, daga lokaci kaza lokaci kaza nake sharan gidana, lokaci kaza nake wanke wanke, lokaci kaza nake ɗora abinci. Alhamdulillah, mun rayu a cikin wannan gari mai albarka. Ba na mantawa iyayenmu masu albarka, Ubangiji Allah ya sa suna kyakkyawan makoma. Suna idan da sallar azahar za ki ji an umarce ki ki je ki kai kaya kicin, ki kai ice, ki ɗebi ruwa, ki kai min kaza, ki kai min kaza. Kafin su yi alwalan la'asar sun ɗora miya. Suna da wannan lokacin, kuma wannan lokacin ba ma wasu iyayen dama ba a agogo suke kallo ba. Wasu wallahi suna zaune a ɗaki daga inuwa suke hangowa lokacin sallah yayi. Wasu kuma daga rediyo da an fara wani shiri wanda ake yi da azahar, lokacin sallah yayi, a lokacin za su ɗora abinci. To amma yanzu musamman 'ya'yan yaran mata ɗin masu aure shekara 1 zuwa 10 ɗin nan, ba su da specific keɓaɓɓen lokacin ɗora abinci. Duk lokacin da tashi kawai sai a faɗa kicin. Ki zama mai tsari a gidanki, shine jajircewa. Kin san lokacin da zaki gyara gida, kin san lokacin da zaki wanke wanke, kin san lokacin da zaki ɗora abincin rana, kin san lokacin gama abincin dare. Amma sai ki ga ya mace yanzu wai ta gama abu gaba ɗaya yinin ta na yini ma ba ta san lokacin da take yin komai ba. Wannan yana daga cikin alamomin ma tozarta lokaci. Yana cikin alamomin mene? Tozarta lokaci. To sannan kuma ana son ƴa mace ta kasance mai sadaukarwa. Menene sadaukarwa? Ki zama mai taushin hali. Duk ƴa mace da kika ji tana cewa ita ni ba na bari sai ta kwana, ni wallahi duk abin da aka mun ban rama ba na jin daɗi, ni kawai abin ne in yi kawai shi ya wuce. To an ce a je a tuntuɓi kwakwalwanta, tana da ciwo na ƙwaƙwalwa, ba ta da lafiya. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an halicci ƴa mace daga haƙarƙarin ɗa namiji ne, kuma a cikin ƙasusuwa da ke cikin jiki babu wanda ke da taushi irin haƙarƙari. A haƙarƙarin nan kuma shi kuma a lankwashe yake. A kowane lokaci za a sami ƴa mace halinta na da taushi, kuma idan ta taso ranta ya ɓaci, yanda haƙarƙarin nan ke lankwashewa nan da nan za a lankwasa ta. Amma ki ce wai ke ƙakkausa ce ba a lankwasa ki, to gaskiya sai a je psychiatric. A je a ɗan binciki kwakwalwar nan, kila ba lafiya. Da yawa sai ka ji an ce mutum na ciwon ƙwaƙwalwa, sai a kamar wai a'a, wai sai ciwon hauka. Ba ciwon hauka ba ne kawai. Ɗabi'an da Allah subhanahu wataala ya halicce ki da shi ya kasance kin kauce ba kya yi, kina ɗabi'a irin nan na maza, to ya kasance kwakwalwarki ba lafiya. Ki kasance mai jajircewa a cikin gidan mijinki, mai sadaukar da kai. Sadaukar da kan nan shine ki riƙa mai da kanki ba a bakin kowa ba, komai ba. Kar ki riƙa ji a cikin zuciyarki ke kin fi ƙarfin wai ɗa namiji ya ɓata miki rai. Kin fi ƙarfin wai namiji ya ɓata miki rai. Ki riƙa jin ke in ya miki ne kawai ki mishi. To ki sani ya ke uwata mai albarka, kina zaune da mijinki, kina zaune da riguna guda biyu a jikinki, da riga na zaman aure da riga na tarbiyya. Yaranki suna nan a gefe suna ɗaukar hotonki. Yadda kike tafiyar da al'amuranki tsakaninki da mijinki, haka nan 'ya'yan za su tafiyar da al'amuransu. Wani abu mai ban takaici abin da ke faruwa tsakanin iyaye da 'ya'ya. Su yara suka taso daga tasowa na shekara 1, 2 har zuwa su balaga, wallahi duk abin da iyaye suke yi suna ɗauka mai kyau ne. Tunda yara ba sa ganin illan iyayensu. To daga lokacin kike aikata wannan abubuwa, kina ganin ke ba ki da haƙuri, ba ki da sadaukar da kai, to wannan ɗabi'un yayanki suka ɗauka, to gaskiya an samu matsala. Kin ga haƙƙin nan da Allah subhanahu wataala ya ɗora miki tafiyar da tarbiyyar su da nuna ɗora su akan hanyoyi da halaye na gari, ba ki sauke su ba kenan. Sannan kuma ana son a kowane lokaci ya mace ta kasance mai tuba. Ta kasance mai mene? Mai tuba. To mu sani ya ƴan uwana masu albarka, da yawa ƴan uwana mata ba sa yadda ma sun yi laifi a cikin gidan mazajensu. Don Allah mu riƙa yi wa kanmu muhasaba. Muhasaba shine in kika zo za ki kwanta a gadon kwanciyanki, ki lissafa, shin a wannan yinin wani aikin da'a da biyayya na ma mijina a wannan yinin wanda nake sa rai na samu rabauta wurin Allah subhanahu wataala? Wani aikin da'a da biyayya ne tsakanina da Allah subhanahu wataala nake sa ran zan samu rabauta? Me da me na yi, wani nau'in faranta ma mijina rai na yi ɓoye da sarari a wannan yinin? Idan kin samu naƙasu a wannan yinin, gobe sai ki ƙara. Idan jiya ta fi yau, gobe ki ƙara. To daga lokacin kika fahimci cewa yau a yinin nan amma na yi ma mijina, na yi ha'ince shi a ɓoye bai sani ba. Na ɓata Mishi rai a sarari bai kamata in yi ba. Kin ga a nan ma kin yadda cewa kin yi laifin kenan. Abin da ke faruwa da yawa, 'yan uwana mata ba sa yadda ma sun yi laifin. Alhali Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sharuɗan tuba. Shine ka yi nadama akan abin da ka aikata, ka yadda ka yi laifin. Sannan kuma ka bar abin a lokacin da kake ga ka ƙara yi. Kai niyyar ko ba za ka ƙara aikatawa ba. Sannan kuma sai ka ce astaghfirullah, sai ka furta kalmar tuba. To haka nan ma tsakanin ki da miji, duk abin da kika san kin aikata mijinki, ki yadda kin aikata. Ki nadama, ki niyyar ba za ki ƙara aikatawa ba. Ki same shi a yanayi da ya dace. ‘Yan uwana, ana fa kuskure da yawa. Za ki ɓata ma mijinki rai ne, ya fita da hushi, ya dawo da hushi, sai ki tare shi ki ce, to dan Allah ka yi haƙuri. Ba ki tare shi a lokacin da ya dace ba. Ki bari sai ya ɗan samu sauƙi, ya sauka tukuna. Ko zuwa gobe ko zuwa anjima, kin ga hankalin shi ya dawo gare ki. Ke kika san irin sunan da kike kiran shi da shi. Yallaɓai, ya mai gida, mai martaba, Alhaji, baban wane, abubuwa fa sun faru, abubuwa marasa daɗi sun faru tsakanina da kai. Ni kaina daga baya ban ji daɗin wannan abu ba. Don Allah ina neman afuwa, a yafe min, a yi haƙuri, Ubangiji Allah ya gafarta mana ni da kai. Kai, anya ko ba zai ce ba zai yafe miki ba? Kin bari hankalin shi ya ɗan dawo jikin shi, kin je kin ƙasƙantar da kanki, kin zama mai tuba, kin nuna damuwanki. Ko da dai maza suna da wani irin ɗabi'u, wasu maza za a ce, eh, dama a halin ki kenan, haka ran nan kika yi kaza, haka ran in ya fara lissafa abubuwan kika yi a baya, sunkuyar da kai. In kin sunkuyar da kai, in ya kai ƙarshe sai ki ƙara ce mishi afuwan, a dai yafe min. Ina tabbatar muku ya ƴan uwana, idan da ana aikata wannan abu a cikin gidan mazajen, wallahi wasu abubuwan da ke faruwa marasa daɗi da ba su faru ba. Don Allah ƴan uwana, mu riƙa yadda muna yin laifi a cikin gidajen mazajen mu, ko mu riƙa daurewa, mu sauke girman kai. Ba a halicci ƴa mace da girman kai ba, da sauƙin kai aka halicci mace. Mu riƙa saukar da kawunan mu, muna ba su haƙuri. Akwai namijin da zai ce ma shi ba zai yafe ba. Ke dai kin ba da, kin sauke nauyin da Allah ya ɗora miki. Na san wata rana a zuciyarta ta faɗa a ce to ai wani ma sai ya ce ban yafe ba. Ke dai sunkuyar da kai ki bashi haƙurin nan. Da fata Allah ya yafe muku tare. Sannan kuma ƴa mace ana son ta kasance mai tarairaya. Shi yasa ma aka riƙa cewa murmushi adon ƴa mace. Shi ma wannan ɗabi'a ki sani in baki sani ba ya ƴar uwata mai albarka, yawan murmushi yana ƙara ma ƴa mace kyau, yana ƙara mata daraja. Yawan dariya yana rage ma ƴa mace daraja. Da Allah wai an saurare ni? Ko in maimaita? Yawan murmushi yana ƙara ma ƴa mace kyau da ƙima da daraja. Yawan dariya yana rage ma ƴa mace daraja. Ke a dole wai ke ga ki kina son miji ya so ki, kowanne kyal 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 kyal, ki ta faman kyalkyala dariya a gaban shi. To dan Allah ina roƙon ki, kowa an ta koma gida zan bata assignment, ki je gaban madubi. Dan Allah ki yi murmushi. Sannan ki yi dariya, ki ga wani yanayi ne kika fi yin kyau. Ko hoto ki sa a yi miki a waya. Da wanda kika tuntsire da dariya, da wanda kika yi murmushi, wanne ne kyanki na ƴa mace yake fitowa? Ku sani ya ƴan uwana masu albarka, yawan wa ɗa namiji murmushi yana faranta mishi rai, yana ɗauke hankalin namiji. Duk lokacin kika yi murmushin nan, kyanki na asali yana fitowa. Kuma zai ji yana son ki a ran shi. Tunda idan kun tuna a hadisai da yawa za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abu kaza ya faru, farin ciki ya cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi murmushi. Dan Allah kun taɓa jin hadisin kyalkyala dariya? Dan Allah a fahimce ni, ban ce muka kyalkyala dariya ba. Amma a tsakaita. Murmushi ado ne na ƴa mace. Kina murmushin nan, kina tarairayar mijin nan naki. Yanda kike tarairayar wannan ɗa naki wanda kika haifa, kike mugunta shi tun bai iya ma yanda zai iya juya a wurin kwanciya ba, kike juya shi. Wallahi an ce tarairayar da ya kamata ki ma mijinki ya fi na wannan yaron. Ya fi na wannan yaron. To amma kash, kun san wani matsala da ake samu? To wannan akwai wani sirri guda ɗaya wanda zan baku. Wanda wannan sirrin a sani ne. Duk da yawa ‘ya'ya mata suna alfahari da wannan abu, wai ai in ta haihu kuma shi kenan sai son ya rabu biyu, ya koma kan ɗa. Sai ka ji kuma duk soyayyar da kake ma namiji ka raba biyu, ɗaya na kan ɗa. To ki sani ya ke ‘yar uwata mai albarka, wannan sirri ne, ki je ki gwada.
Duk mace da ta haifi 'ya'ya ta ɗauki son da take ma 'ya'yan ya fi son da take ma miji, to ina tabbatar ko cewa ita kuma mijin Allah zai riƙa zara soyayya a cikin zuciyar shi. Wai an fahimci wannan karatun? San da kike ma 'ya'yanki idan har ya fi son da kike ma mijinki, to Allah zai jarrabu mijin shi kuma ya riƙa zare yadda kike zara soyayyar mijinki a cikin zuciyarki kina ke ɗora ma 'ya'yan, haka Allah zai riƙa zara soyayyarki a cikin zuciyar mijin shi ma, kila ma ya gayyato wata ko ya riƙe abin shi ko shi ma ya ɗora ma 'ya'yan. To mu sani cewa mu riƙa sanya mazajenmu a mizani da 'ya'yanmu a mizani. Mizanin soyayyarmu da biyayyarmu da kyautatawa tsakaninmu da mazajenmu ya fi na 'ya'yanmu. Saboda ana samun tasgaro, ana samun kuskure fa da yawa. Sai ki ga wani iri da musamman kina da ɗa namiji ya ɗan tasa, sai ki ga kina neman ki ajiye muƙamin shi daidai da mahaifin shi. Wani lokaci ma yaron sai ya faɗi magana sai ki ji baki ji na mahaifin shi saboda mene? Saboda kun daɗe tare kin riga kin raina shi. Abokin shan tsadan ki ne kin raina shi, ai muna yin faɗa ya faɗa faɗa. To mu sani ya ƴan uwana masu albarka, ku sani ya ƴan uwana masu albarka, wannan tarairaya ya mace an riga an halicce ta da shi, sai dai in ki ma Allah butulci ki mu riƙa tarairayar mazajen mu kamar yadda muke tarairayar ƴaƴan mu a tsumman goyo. Akwai kuma wani abu wanda zan kulle da shi, ana ta taka mun birki, ina ta tsalle ni kuma ina ta jumping. Akwai wani abu zan kulle da shi wa'anda lalle lalle malamanmu sun ce a faɗakar da mata, musamman masu shirin aure da 'ya'ya mata, ko mu da muka yi auren, ko mu irin mu dattawa ne muke shirin aure da jikoki. Ilimi ba a makara, ilimi ba a makara. Mu riƙa karantar da 'ya'yanmu mata in za mu aurar da su halayyar ɗa namiji. Ɗa namiji, wane ne ɗa namiji? Ba fa ina nufin mijin da za ta je ta aura ba. Halayyar ɗa namiji in particular, yaya ne halin shi yake? Ta san abin da ɗa namiji yake so da ta san abin da ɗa namiji baya so. In ba ki sani ba, ki tura ta wurin amintattu su koya mata yaya ne halayyar ɗa namiji yake. In kina da haɗin kai ma da mahaifinta, tura ta wurin mahaifin ta san yaya ne halayyar ɗa namiji yake. Kafin ta je ta samu nata mijin ta zauna da shi, sai ta fara tunanin to a cikin halayyar ɗa namiji da aka koya mata a baya, wani category, wani nau'i ne Allah ya haɗa ta da shi. Da yawa muna faɗawa aure ma ba mu san wane ne halin ɗa namiji ba. Mu riƙa sanin halayen wa'annan mazaje namu. Haka nan kuma akwai 'ya'yanmu maza waɗanda suke shirin yin aure, muke shirin aure da su. Don Allah ina roƙon mu, musamman iyaye, mu riƙa ƙoƙari muna tura su suna karanta, su ma su karanto yaya halin ƴa mace yake. Halayyar ƴa mace, abubuwan da take so da abubuwan da ba ta so, da inda take da rauni da inda take da ƙarfi, da inda abubuwan da an mata ranta kan ɓaci, duk ya sani. Saboda haka idan aka zo auren ana samun sauƙi, ana samun sauƙi na dangantaka tsakanin ma'aurata. Shi ne ake kiran shi ɗabi'un jinsi. Mu mata mu san menene ɗabi'un maza, maza su san menene ɗabi'un mata. To da yawa amma wannan ba ma mai da hankali a kai. Da yawa in za mu aurar da 'ya'yanmu mun fi mai da hankali kamar ma za su je gidan mijin ne kawai su ci abinci. Duk mu lalace a sayayyan kayan kicin. Ka ji an ce bari a koya miki girke-girke kala-kala, bari a yi miki kaza, a nuna mata yadda ake girki kala-kala, amma shi ainihin wanda za ta je ta zauna da shi ba a nuna mata ɗabi'un shi da yadda za ta yi ta je ta zauna da shi ba. Kun ga a nan an nuna mata ta je ta zauna ta ce ta je cin abinci kenan. Koya girki yana da kyau. In za ki aure da ƴarki, kowane abu kika koya mata mai kyau, zaman shi daban, amfanin shi daban. Amma kun ga wannan sanin halayen ɗa namiji ɗin nan da yadda za ta tafiyar da shi da ɗabi'un shi, to gaskiya yana da muhimmanci. 'Ya'yan uwana masu albarka, da mutum da na ji an ce zan fara wa'azi 11, na ce wato awa 1 kenan za a bani duk wannan takakkiyar da na yi. To amma abin da zan ce shine abin da muka ji, Ubangiji Allah ya sa ya amfane mu, ya amfane ku. Allah ya sa zai amfane mu, ya amfani jikokin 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 mu. Wannan abu da muka fara, Allah ya sa mu mutu a kan shi. Allah kuma ya zaunar da garinmu lafiya. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu. Allah ya sa abin da muka ji ya tasiri a gare mu. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Allah ya ƙara mana son junanmu. Don Allah, maganar son juna na 'yan zango ɗin da muke son junanmu. Mu daina so, wasu da yawa suna so ne na fatan baki. Mu riƙa soyayyan a junanmu a cikin zuciyarmu. Abin duk da kake son ka samu, so wani naka ya samu. A haɗu gaba ɗaya a taso. Zango Allah ya riga ya albarkace mu, gari ne mai albarka. Duk inda 'ya'yanmu suka sa gaba sai ga Allah ya taimake su. To in muna addu'a mu riƙa wa 'ya'yan gaba ɗaya addu'a, Allah ya shirya mu ya ɗora mu kan daidai.
Ya kuma buɗe mana duka ƙofofin mu. Kuma mu kanmu ɗin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman mu iyaye mata, tarbiyyar 'ya'yan a garin, mu haɗa gwiwa, Ubangiji Allah ya taimake mu. Kamar yadda malama ta gabatar, Malama Mariya, game da wannan yara masu hankali, labari ne mai faranta rai. Ba mu san inda alherin nan zai tsaya ba. Wa'annan bayin Allah mu riƙa ƙarfafa su da addu'o'i, mu riƙa ƙarfafa su ma yaran, mu ƙarfafa su da addu'o'i. In an ɗauki ɗan gidan wani ba ɗauki ɗan gidan wani ba, tare da ta addu'a wata zai zagayo gidanki. Da fata Ubangiji Allah ya sa abin da muka ji amfani mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Al-ilmu kal halawa. Wane ne bai ɗanɗani wannan daɗin ba? To kun ga ilimi kenan. Ilimi zaƙi ne take da shi kamar zuma, kamar alewa. Gashi an kwararo, an gangaro, kuma gashi lokaci bai ba mu ba. To da fatan kamar yadda ke mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya amfani mu. Wannan abu ba shine na farko ba, kuma ba zai zama na ƙarshe ba insha Allah. Waɗanda suka haɗo wannan kwamiti suka zo aka ba mu wannan zaƙi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon mu ma haɗawa mu sake zuwa mu yi. Kaɗan daga cikin tambihi da zan yi akan maudu'in da ta ba mu. Alhamdulillahi ala kulli halin. Mun yi azumin Ramadana, mun gama shi lami lafiya. Da zafin rana, da wahala, muka jure, muka daure. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zama mana kafara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya yi azumin watan Ramadana, Allah ya kankare mishi zunuban shi daga wannan azumi har wancan azumi. Kuma mu sani cewa wallahi babu wani laifin da za ka yi ka roƙi Allah ba zai gafarta maka ba. Duk wani laifi da kai ka roƙi Allah, Allah zai yafe maka, illa shirk. La yaghfiru man yushraka bihi. Amma me, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wani zunubi da kai, Allah zai gafarta maka, amma ban da shirka. Mu sani yan uwana mata, kada ruɗin mai ruɗi ya zo ya ruɗe mu, mu ɓata ayyukan nan namu da muka yi na watan Ramadana. Shirka masifa ce a rayuwa. Shirka bala'i ce a rayuwa. Kamar yadda malama ta yi maganar zamantakewa a tsakaninmu da mazajenmu, kada mu yarda mu bi ruɗin masu ruɗi. Mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfin shi, shine ash-shaytan. Mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfin zukatanmu. Muna zaune a cikin gidan mazajenmu, da daɗi ba daɗi, mu yi haƙurin nan, mu jure, mu daure, wallahi za mu cimma nasara. Musamman halin nan da muka tsinci kanmu a ciki, kullum muna kuka, mazaje sun bar mu da kayan gida, sun bar mu da yara, sun bar mu, mu ne kaza, mu ne kaza. To wallahi idan muka yi haƙuri muna da babban rabo. Idan muka yi haƙuri za mu ci jarabawa. Kada ya kasance kin tashi, kin je kin ce, ai kin ƙyale shi ne, kin ƙyale shi ne, wallahi an rabu da shi ne, wallahi je ki haɗa shi da malamai. To wallahi kin ga kin je kin kaushe, kin shiga wani hanya. Duk abin da za mu yi shi a cikin wannan wata da ya kushe mana, kada mu yi ƙoƙari mu rushe ayyukanmu. Mu yi ƙoƙari mu yi tattalin ayyukan nan namu idan Allah ya mana tsawon kwana har mu ga shekara mai zuwa. Idan kuma Allah ya mana gajeren kwana, mu yi fatan abin da muka samu a wannan shekara mu tafi da shi wajen Ubangijinmu. Mu yi haƙuri, mu ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu mafita. Mu yi haƙuri. Idan kina son ki samu ƙarin bayani da kwarjini a wajen mai gidanki, yadda kika caɗa adon sallan nan, ke kika yi, kika yi ɗinkin sallan, kika yi lallin, kika yi kitson, yana dawowa sai ki tsaya a gaban shi, mai gida yaya? Na fito? Ya yi kyau? Wallahi ki kalla, wallahi ko murmushin nan idan ya miki, Allah ya rubuta miki alkhairi. Idan ya ce ka ce ya biya ki, idan kika ce ya biya ki, ko na zuwa. Idan kika ce mai gida to a biya ni mana, ko ɗan na lallen ko ɗan na kitson, ai za a yi. Ai mu ne aka san mu da ɗan tararayen nan da ɗan karfasan nan ko? Haba dan Allah, ai mun kaza, ai mun kaza. Wallahi ko bai baki ba, in ya murmusa nan Allah ya rubuta miki lada. Kamar yadda malama ta yi addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsine ma mai dariya irin na jaki. Menene dariyan jaki? Shine wanda zai fara ha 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 ha, zai ɗauke shi da ƙarfi, daga ƙarshe sai ya koma ƙasa ƙasa.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mai dariyan jaki. To kuka a wannan waje shin nan ita ce murmushi ɗin nan, ita ce wanda aka fi ki sani da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta sa mijinta farin ciki a yayin da zai fita, Allah ya sanya mata albarka a cikin rayuwarta, kuma Allah zai yaye mata bakin cikin na wannan yini nata. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin haka. Idan ya kawo, mu gode wa Allah. Idan bai kawo ba, mu roki Allah ya ba mu tare da shi. Idan ya zo din, muna kuka muna faɗe, bai bani ba, ni in zo in girka ya dawo in bashi, ba zan bayar ba. To kai mu yi haƙuri, mu jure, mu daure din. Ko za mu bayar ba daɗi din, mu ɗan bayar din. Muna jawo hankalin nasu, muna jawo hankalin nasu. Ba fa hakkinmu ne ba, hakkinku ne. Ku ne Allah ya wajabta muku. Ke kuma da Allah ya wajabta ma, ya faranta ma mijin naki, ya buɗa masa, ya ɗan kawo miki guba sha'un, wanda guba sha'un idan muka duba ita ce kuɗin kwalas na wancan lokaci. Yanzu za ki cire ₦5,000, dole za ki sai a kakara ce. A wancan shekara da ya wuce fa, sai zanin da kika da zana 5,000. To idan ya kawo, kar ki ce mishi ai wannan ne ma aka samu, sai ki ce mishi roba roba na Allah ya sanya mishi albarka. To da sannan Allah zai sanya mishi albarka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ibadar mu, muna roƙon Allah. Ba wai Ramadana ne kawai lokacin ibada ba, kullum lokacin ibada ne. Ku tashi cikin daren nan, ba ki samun ci gaban rayuwa sai kin hana idon ki bacci. Ba ki zama wance sai kin hana idon ki bacci. Ba ka zama wani sai ka hana idon ka bacci. Tasbihi, kowane lokaci mu kasance masu istighfari ne a cikin ayyukanmu, mu kasance masu hailala, mu kasance masu tasbihi, mu kasance masu gayawa Allah damuwanmu, ba ɗan adam ba. Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya ɗauki damuwar shi ya kai wa abokin halitta, to Allah zai bar shi da abokin halittar nan nasa. Ya gani shi zai yaye masa. Ya Allah, wannan damuwa da nake ciki ya fi ƙarfi na, bai fi ƙarfin ka ba, Allah kai min maganin shi. Wallahi kin yi shi da yaƙini na gaskiya, Allah zai yaye miki. Saboda haka lokaci din ba zan yi dogon bayani ba. In muka ce za mu yi, to wallahi har sai 'yan sallan jama'a su zo ma ba mu kare ba. Saboda haka mu yi haƙuri da ɗan abin da Allah ya sa muka samu. Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka. Baƙin mu da